Da mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashen mu na talla. Muna tafe kai tsaye a cikin shirin Mu Tattauna, inda muke kallon sharuɗa da aka yi yarjejeniya a kansu tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC. Sai dai tambayar da muka kwana a kanta shine cewar waɗannan sharuɗa da aka yadda aka sa hannu a kansu masu yiwuwa ne ko kuwa talaka ya cire tsammani?
Wato waɗannan sharuɗa da aka gindiya guda 12, na so a ce sun zama guda 14 ne. Guda biyun tunani ne irin wanda ne ya kamata a ce duk da waɗannan sharuɗa guda 12, wanda duk kowanne abin dubawa ne, ya kasance gwamnati da ƙungiyar kwadago su cimma yarjejeniya cewa za a yi namijin ƙoƙarin da za a ga an daidaita tsayuwar farashi da kayayyaki, wato yadda za a kauce wa kullum in ka je kasuwa kuɗin yau daban, gobe daban, jibi. Babu abin da yake tayarwa da ɗan Najeriya hankali irin in ya tafi kasuwa, ka sai abu yau 10,000, gobe ka koma 11,000, jibi ka koma 12,000, inda kika san wasan yara.
Kamar fa wasan yara.
Kwarai da gaske. Ai price control nan da ake faɗa a duniya, ƙasashe da yawa da suke faɗawa cikin hali na recession, shi ta matsalar tattalin arzikin ƙasa ba Najeriya kaɗai ta shafa ba, duk kafitanin kwatar duniya gabaki ɗaya, hatta manyan ƙasashe da suka yi shura ta fuskar buwaya ta masana'antu ba su tsallake matsalar tattalin arzikin ƙasa ba. A irin su Amerika da ake magana kwanan nan ma fa sai da gwamnatin Amerika ta so ta tsaya cik akan batun kuɗaɗen da ake kashewa a gwamnati gabaki ɗaya ma, abubuwa su tsaya cik wasu 'yan sa'o'i da suka rage. To abin da ya kamata a yi nan, DJ, a yi ƙoƙari gwamnati ta amfani da ikonta wajen tabbatar da cewa an yi wa farashin kayayyaki linzami. In kika tambayi ɗan Najeriya, musamman talakan da kike magana, me ya fi damunka a cikin tafiya irin ta yanzu bayan tsadar kayayyakin, abin da ya fi damun talaka shine ci gaba da karuwar tsadar kayayyaki. Saboda ka sai abu yau, ka sai abu gobe, in kai sati ɗaya baka je kasuwa ba, sabon labari zaka ji. Kai ko a ƙaramin kanti na cikin unguwarka, in kana sayan abu yau, kana sayan abu gobe, kai hutun kwana 3 baka saya ba, ka aika yaro a siyo maka, zaka ji an ce abun nan ya ƙara kuɗi. Saboda idan abun nan yana ƙara kuɗi, yana tafiya yana tafiya, in ka ƙara wa ma'aikaci albashi, kamar yanzu a cikin waɗannan yarjejeniyar da aka sa a guda 12 nan da kika lissafa, ai akwai ƙarin kuɗaɗe da aka ce za a yi wa ma'aikata, amma ƙananan ma'aikata, don ya kamata mutane su ji mu da kyau yadda muke magana. Ƙananan ma'aikatan ma na gwamnatin tarayya, ba kuma duk ma'aikata wanda ake tunani na Najeriya ba, ƙarin 35,000 ɗin nan. Yanzu misali, na yadda ƙaramin ma'aikaci abin tausayi ne ko a ina a duniya, dan duk mutumin da aka ce mai ƙaramin ƙarfi ne, yau ƙaramin ma'aikaci, DJ, idan aka wayi gari za ki ga cewa hatta kuɗaɗe ɗan albashin da ake baka, take home pay ne, je ka yau fa ne ka dawo, za ki ga kuɗin nan ba sa iya biya maka bukatunka da irin tarin matsalolin da suka yi rimi a kanka ko a kafaɗinka. To abu ne wanda yake da wahalar gaske, ana sha da ƙyar. To amma ba wani mutum da zai ce yana da adawa a tallafawa mai ƙaramin ƙarfi, saboda mai ƙaramin ƙarfi abin dubawa ne, kuma gwamnati ta yi tunani bari ta tallafa masa, duk da abu ne na wucin gadi wanda aka yi masa iyakar lokaci. Sannan kuma su kuma ma'aikata waɗanda suke jihohi baki ɗaya a cikin ƙasar nan, da batun maganar su kuma ƙarin albashinsu, wannan ma abu ne mai kyau, amma mutukar ba za a yi ƙoƙarin daƙile hauhawar farashin kayayyaki ba, abubuwa su ta'azzara a kasuwa, su ma ƙarin da za a yi musu, in suka auna da kansu za su ga cewa ai kamar kyauta 'yan girka ce aka yi musu, a baka da hannun dama a karɓe da hannun hagu. Saboda ko nawa ka riƙe, idan inflation ta kai wani matsayi na tsadar kayayyaki, gara a barka da abin da ka saba karɓa, amma kuma a dawo farashi wanda yake talakan zai iya, da ma'aikacin da talakan. Idan farashin kayayyaki suka yi ƙasa, ba sai kuɗin da ake biyan ka albashi ya yi sama ba, amma duk kuɗin da aka baka da sunan albashi mai tsoka, idan buƙatar ka Ba za ta iya biya maka buƙatar ka ba akan kuɗin da ake baka, to ba za ka iya gane alfanun ƙarin da aka yi maka ba. Wannan kenan. Sannan kuma na biyu, banda da batun maganar daƙile tsadar kayayyaki da kuma saka abin da ake kira price control, ai linzami ga farashin kayayyakin da ake sayarwa. Na biyu, idan muka tsaya muka duba, akwai buƙatar da ke akwai na a tabbatar da cewa duk waɗannan ƙa'idojin da aka riga aka sanya wa hannu a kai, yarjejeniyar nan guda 12, DJ, to kamata yi a tsaya kai da fata a tabbatar da aiwatar da ita, abin da ake kira implementation. Abubuwan da duk yake mai damu a baya shine idan aka zo da tsare-tsare irin wannan, wajen aiwatarwar idan aka yi wa abu riƙon sakainar kashi, ai rashin constant supervision, yadda ake bibiyar irin tsarin yadda ake yanzu, kamar maganar batun diesel ɗin nan da aka ce za a janye VAT na harajin kayayyaki na shi diesel ɗin da motocin da suke da kaya suke amfani da shi. Gwamnati nan ma ta sa ido ta gani amfanin cire VAT ɗin nan, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kada a zo a cire VAT ɗin, su kuma waɗanda suke ta'ammali da diesel ɗin nan da dakon kayayyakin nan da abubuwan da jama'a suke buƙata bata canza zane ba wajen irin yadda tsadar da take baibaye irin waɗannan kayayyaki da mutane suke amfani da shi. To idan aka tsaya aka duba, akwai wata gaba kuma a ciki wadda in za a yi ta ɗin da gaske ba ƙaramin tallafa mana za ta yi ba.
Wacce kenan ba?
Batun maganar subsidy ɗin nan da janye tallafin man fetur, ai babban abin da duk ake magana kenan, duk shi ya kawo waɗannan maganganun fa gaba ɗaya. Da ba janye tallafin nan ba, da maganganun nan sun yi sauƙi, da maganar batun tafiya yajin aiki da sauransu da ba bata taso ba. Maganar da muke an zo gabar a cikin shirye-shiryen nan, DJ, mun sha magana muka ce abin da ya kamata gwamnati ta yi, ai ƙoƙarin ganin cewa duk wani abu da za a yi a gyara matatun man nan namu. Idan aka gyara matatun man nan namu, muna production locally a cikin gida ba tare da mun dogara mu je mu siyo mai daga waje ba. Hanyoyin da ake bi ana kawo man nan, shi ma waɗansu mutane suke amfana, waɗanda su suke amfana daga wannan business ɗin na kawo mai daga waje. Idan aka gyara matatun man nan, muna da guda huɗu, DJ. Muna da Fatakwal babba, muna da Fatakwal karama, muna da Warri, muna da NNPC Kaduna. Duk wani abu da ake gani subsidy ɗin nan, in an ce waɗansu 'yan tsiraru ne suke amfana ba tare da talakawan ƙasa suna amfana ba, to ai gaggawar kuɗin da ake gani an yi saving a sakamakon kuɗin subsidy ɗin da aka riƙe, Wanda aka samu rararsa.
wanda aka samu rararsa.
Mun sha faɗa a cikin wannan shirin, mai sauraro zai zama shaida, a ɗauki waɗannan kuɗaɗe a shiga gyaran matatun wannan kayan da na'in, kuma a gani a ƙasa, 'yan Najeriya su ga hujjoji daga gwamnati cewa abin nan da gaske ake. Wanda duk ya zo wucewa ya je guraren da abin ya shafa da waɗanda suka kusanci guraren nan, su tabbatarwa da waɗanda suka nisanci guraren cewa gwamnati haikanta tashi tana gyaran matatun man nan. Ba mu da wata matsala. Batun subsidy, DJ, ya riga ya tafi. Mun faɗa a cikin wannan shirin muka ce ko da za mu mai da masu sauraro su waiwaye adon tafiya, lokacin da ake kamfen na yaƙin neman zaɓe, wanne ɗan takara ne a cikin 'yan takarar da suka yi kamfe na neman shugabancin ƙasar nan, wane ne a cikinsu ya ce zai bar subsidy ya ci gaba? Babu wanda ya yi alkawarin cewa ba zai cire subsidy ba. In ku cire subsidy ya zama a haƙun, ya zama dole. Kuɗaɗen da ake gani an samu na rarar sakamakon kuɗaɗen da ake gani suna ɓatan dabo a hannun waɗansu mutane 'yan tsiraru kamar yadda gwamnati ta faɗa, to a karkato da kuɗin nan a yi amfani da su wajen gyaran mai. Kuma duk wanda za a ba alhakin gyaran man nan, a tabbatar da yana da integrity, abin da ake da nufi da suna kima da natija, ya zamanto cewa wannan kuɗaɗe da za a kashe ba su faɗa hannun masu wawura ba. Dan duk inda aka ce rashawa da almundahana za ta baibaye tsari, to babu irin ci gaban da za a samu, kuma ba za a samu sakamako mai kyau ba. Amma matakan nan, tun da sanya hannu aka yi, ba matakai ba ne da 'yan Najeriya suke tsammani za su kare a roman baka kawai ba. Abu ne da ya kamata a yi putting ɗinsu into practice, wato ma'ana a gwada su zahiri, free falo, karara kowa ya gani.
A baje ta a faifai.
A baje ta a faifai, ƙwarai da gaske. In dai aka tabbatar da aiwatar da waɗannan abubuwan, dan ni duk a cikin maganan nan babu abin da na ji daɗin sa, in dai za a yi shi Da ya wuce gyaran matatun man nan da ake magana.
To amma baba, shi ma kansa zancen gyara matatun mai ɗin da ake batu, wasu suna ganin a bisan nufa kar a zo a yi murna murna da koma ciki.
Kamar ya kenan?
Ko shakka babu, da namu namu gwara nawa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko da ake ganin cewar an samu matata ta Dangote. To amma samun yaƙini a zuciyar talaka shine cewar ya kwana da sanin cewar uwa maba da mama gare shi.
Eh, ba kamar ta gwamnati ba.
Gwamnatin tarayya tana da nata.
Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
In hagu taƙi, kaga an san yadda za a koma To a daman ma ana ganin cewar in har gwamnati ta gyara matatunta, to a jira ita ma wace tsirfar za ta fito da ita.
Sai a koma dama. Eh, to ai dama abubuwa ne, ni dai na sani ko da ma me za a fito da shi. Akwai bambanci mai girman gaske tsakanin man da ake tacewa da dangoginsa a cikin gida. Kin san abin da ake tacewa a dangogi na crude oil sun fi kala 100 fa. Mutane kawai sun san ana cire kananzir, ana cire premium motor spirit, man fetur, ana cire wane ne. Dangoginsu sun kai kala 100, nau'i nau'i da suke cikin mai. Kuma idan aka tsaya aka duba, DJ, ai ba za ka kwatanta da abin da kake samarwa locally a cikin gida da abin da kake shigo da shi daga ƙasashen waje, saboda naka a cikin gida yana da kusancin amfani a wurinka, saɓanin wanda zaka jira kai dako sai ya keto ta teku, ya biyo ruwa, an yi offloading, an sauke shi a inda ake aje shi a depot depot, a kai gidajen mai, sannan ya zo hannun consumer daga ƙarshe. Ba kamar wanda kawai lokacin da ake amfani NNPC suna cikin ayyuka kamar yadda muka sani baya. Yanzu akwai NNPC depot a nan Kano. A wannan lokacin daga Kaduna kawai ake turo shi da bututu kawai zo nan gurin.
Kwatanniyan man nan da mun wuce muke ganin ta ko?
Eh, kwatanniyan man da in mun wuce muke ganin ta. To saboda haka idan muka tsaya muka duba, za mu ga gwamnati ke ƙoƙarin gina mutunci da confidence a zukatan al'umma.
Ɗazu da kake bayani, na ji daɗi da kai bayanin cewar ƙari da aka samu na albashi da gwamnati ta ce za ta yi, ƙari ne wanda za a yi ga ƙananan ma'aikata na Gwamnatin tarayya.
na gwamnatin tarayya.
Amma kamar shi shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, ga wasu rahotanni da muke gani ne cewar an umarci abin da ya sako ya gama kowa.
Me ya ce?
Sannan kuma ƙarin, kamar yadda yanzu ita ƙungiyar ƙwadago ta ɗan ja hankalin mu akai yanzu, shine cewar ƙarin za a aiwatar da shi ne daga nan zuwa lokacin da gwamnati za ta yanke shawara mai ɗungurungun na shin menene mafi ƙarancin albashi da za a aiwatar sabo na ƙasa. Shi wannan kuɗi za a bayar da shi ne daga nan zuwa lokacin da gwamnati za ta aiwatar da sabon ƙari ko kuma sabon tsari na mafi ƙarancin albashi.
To abin da nake so in fahimta don mutane su fahimta, kamar yadda aka ja hankalinmu daidai lokacin da muke gudanar da wannan shiri. Ƙarin da ya shafi ƙananan ma'aikatan gwamnatin tarayya su kawai ko kuma da su ɗin da sauran ma'aikatan jihohi da ake magana?
Ita wannan na ma'aikatan jihohi, ai kaga a cikin waɗannan sharuɗa da muka karanto akwai batun cewar masu ruwa da tsaki, su ƙungiyar ƙwadago da ita gwamnatin tarayya, za su bi kadi na ɓangaren gwamnatocin jihohi su ma su aiwatar da tsarin a ƙasa.
Ok, abin da ake ciki kenan.
Abin da ake ciki.
To da fatan mutane sun fahimta. Kuma kamar yadda nake jan hankali a nan shine abin da yasa na ce gwamnati a cikin ƙudurin da suka riga suka cimma tsakaninsu da ƙungiyar ƙwadago, da ma ina ma a ce a cikin 12n ko da ƙarin ɗaya a samu ya zama 13, shine batun hanyoyin da za a bullo da su a daƙile hauhawar farashin kayayyaki. Kin san shi ɗan Najeriya yanzu abin da yake ciki, gani yake babu ranar ma da tashin goron zabin da kayayyaki suke za su tsaya. To amma idan gwamnati ta bullo da wani tsari, ta amfani da ikonta, gwamnati ai magana ƙarshe ce, kuma babu wanda ya fi ƙarfinta.
Shakundin ce.
Shakundin ce. Kowa da kika sani zai amsa kiran gwamnati, zai biyayya ga dokokin gwamnati, zai biyayya ga tsare-tsaren gwamnati, a kuma enforcing din wannan tsare-tsaren. Batun magana daƙile farashin kayayyaki, wato a taka musu birki.
Yau idan aka ce wa ɗan Najeriya tashin goron zabin da kayayyakin nan suke an taka musu birki, to kuma an riga an samu
Akwai rikicewar tunani akan batun taka birki kan farashi.
a tsakanin wa Eh, ƙwarai, a ƙayyade farashi.
Anya gwamnati za ta iya bugun kirjinta ta cewa 'yan kasuwarta na cikin gida cewar za ta ƙayyade musu farashin da suke siyarwa da 'yan ƙasa kayayyaki, tunda ita ce dai gwamnatin wadda ta ce ta bullo da wani tsari da farashin dala za a yi abin da ake kira floating ɗin naira. Farashin dala yanzu kasuwa ce take yin kanta fa. Ita gwamnatin ita ta sahale ai haka. To kuwa yaya kasuwa ta yi kanta a sama, a can ƙasa kuma a zo a ce za a ƙayyade?
A to Abin da yake faruwa, idan aka zo za a ƙayyade din, ai akwai indices, akwai alƙalama da ake kallo. Wannan magana da kike na maganar yadda za a yi floating ɗin naira, ai dama Babban Bankin Najeriya shi yake da abin faɗa aji, kuma sabon shugaban Babban Bankin Najeriya na an yi imani mutum ne wanda yake da fikirar da ya alkawari da kanshi cewa za a daidaita farashin dala ta daina tashin goron zabi. Ai dama maganar dala a mata linzami, matuƙar aka yi wa dalar nan linzami ta daina irin tashin nan na goron zabin da take, wanda duk wani ɗan kasuwa ai yana kafa hujja da tashin goron zabin da dala take a matsayin tashin goron zabin da kayayyakin da suke shiga kasuwa.
Daga tsakanin shekara 5 zuwa yanzu, dala ta tashi daga naira 127 ta kai yanzu naira 1000 da ɗoriya.
Subhanallah.
Anya zai yiwu ka gaya wa ɗan kasuwa wanda ike siyo kaya daga wata uwa duniya, ike fitar da kuɗinsa siyo kaya daga wata uwa duniya, alhalin kuɗin uwar kuɗin da isa a jarinsa dala ce, kuma dalan nan wuya take tana tsada, ka ce masa ya ƙayyade kayan kayayyakinsa? Sannan kuma zai yiwu mai sana'anta kayayyaki, mai kamfani a masana'antu, da dala ake sa kuɗi isiyo kayan da yake sarrafawa, gashi inda diesel ike tsada, gashi inda farashin mota na dakon kaya daga tsakanin kamfani, masana'anta zuwa kasuwa yake tsada, ce masa ya ƙayyade farashin?
A to ai dama ba wai kawai kai tsaye ka zo wani zo saboda ka sai dala da tsada shikenan gwamnati tana da iko ta ce ka aiwatar da wannan tsari. Ai sai ta faro daga gidanta. Idan ta faro gyaran daga gidanta, kuma wanda aka yi gyaran domin sai ya fahimci cewa gyaran nan tabbatacce ne, ya kuma tabbatar da gaske ne, kuma gyaran ya yiwu ƙarare, yana da hujja da zai riƙe, to baya da dalilin da zai ci gaba da abin da yake yi. Ai shi yasa nake ce miki kamar ɗaya daga cikin abin da yake cikin kunshin MOU ɗin nan da aka sa tsakanin ɗan ƙungiyar kwadago da gwamnatin tarayya, maganar batun janye VAT ɗin nan da ake faɗa na harajin diesel ɗin da ake sayarwa, wanda ake sai na ce gwamnati ta sanya idanu ta ga in har ta cire wannan harajin, menene makasudin da dalilin cire wannan harajin, saboda kuɗin dakon kayan da ake kawowa sai ƙasa ƙasa, yadda kuma in an zo sayar da kayan ta inda al'umma za su yi ta'ammali da kayan su yi amfani da su a samu sauƙi. Sanin halin ɗan Najeriya, na ce gwamnati ta sanya idanu ta tabbatar da in ta cire VAT ɗin nan akwai compliance daga ɓangaren wanda suke shigo da kayayyakin nan.
Yanzu ka kawo inda watakila tunanin mu talakawa ike misali.